Hausa abar alfaharinmu.
Fadar shugaban ƙasa ta ƙaryata zargin sauya sunan Najeriya. Gwamnatin jihar Jigawa ta sha alwashin bunƙasa aikin gona. Haka kuma, menene abin da mahajjata ke yi a zamansu a Madina? Barkamu da wannan lokaci, sunana Rukayya Naja'it, ga labaran namu. Fadar shugaban ƙasa ta ƙaryata wani rahoto da yake yawo a kafafen sada zumunta da ke ikirarin cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu na shirin sauya sunan Najeriya zuwa United States of Nigeria tare da soke dokar shari'a a arewacin ƙasar.
A cikin wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga ya fitar, na nuna cewa gwamnatin tarayya ta bayyana rahoton a matsayin labarin ƙarya da wasu suke yaɗa domin haddasa rikici da tayar da hankalin jama'a gabanin babban zaɓen shekara ta 2027. Sanarwar ta ce babu wani ƙuduri da shugaban ƙasa ke shirin aikewa majalisar dokoki ta ƙasa mai suna Project True Federation kamar yadda ake yaɗawa. Fadar shugaban ƙasa ta zargi masu yaɗa wannan rahoto da ƙoƙarin haifar da rabuwar kai da rikicin siyasa a ƙasar. Gwamnatin ta kuma bayyana cewa sauya kundin tsarin mulkin ƙasa ba abu ba ne da shugaban ƙasa ko majalisa za su yi kai tsaye, domin akwai matakai masu tsauri da suka haɗa da samun amincewar kashi 2 bisa 3 na majalisun dokokin ƙasar da kuma na dokokin jihohi 24. Sanarwar ta ce shugaban ƙasa na mayar da hankali ne wajen aiwatar da gyare-gyaren tattalin arziki da gwamnatinsa ta fara domin inganta rayuwar al'ummar Najeriya. Fadar shugaban ƙasar ta gargaɗi jama'a da su riƙa tantance bayanan da suke karantawa da kuma yaɗawa, musamman yayin da harkokin yaƙin neman zaɓe ke ƙara karatowa. Ƙarshen rahoton kenan.
Ministan Tsaro Janar Christopher Musa ya sake jaddada ƙudurin gwamnatin tarayya na tabbatar da tsaron muhimman kadarorin ƙasa. Ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin shugabannin kamfanin Nigeria Liquefied Natural Gas Limited waɗanda suka kai masa ziyarar girmamawa a hedikwatar ma'aikatar tsaro da ke Abuja.
Taron na manyan jami'ai ya mayar da hankali ne kan ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro domin kare muhimman kayayyakin samar da makamashi, tabbatar da daidaiton tattalin arzikin ƙasa da kuma bunƙasa ayyukan faɗaɗa ƙarfin samarwa na kamfanin. Ministan Tsaro Janar Christopher Musa ya sake jaddada aniyar gwamnatin tarayya wajen kare muhimman kadarorin ƙasa, ya kuma kira da haɗa kai wajen nemo hanyoyin magance matsaloli da aka gano dangane da raguwar samar da makamai a duniya. Janar Musa ya bayyana cewa Najeriya ta fara mayar da hankali wajen gina ƙarfin masana'antun tsaro na cikin gida a matsayin mafita mai ɗorewa na dogon lokaci. Tun da fari, manajan darakta kuma babban jami'in gudanarwa na kamfanin NLNG, Leye Falade, wanda ya jagoranci tawagar, ya nuna matuƙar godiya ga rundunar sojin Najeriya saboda rawar da suke takawa wajen kare muhimman kayayyakin more rayuwa da suke da mahimmanci ga bunƙasar tattalin arziki. Ya kuma jaddada mahimmancin jin daɗin jama'a, musamman matsalar rashin hanyoyin girki masu tsafta, wanda kamfanin ke ƙoƙarin magancewa yayin da buƙatar cikin gida ke ci gaba da ƙaruwa. Ziyarar ta ƙare ne bayan ɓangarorin biyu sun amince da ƙarfafa haɗin gwiwa na aiki tare domin tabbatar da cewa ayyukan kamfanin ya faɗaɗa da sauran ayyukan don tabbatar da tsaro da nufin ci gaba da samun bunƙasar tattalin arziki a Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan.
Reshen jam'iyyar APC ta jihar Kaduna ta tabbatar da Gwamna Uba Sani a matsayin ɗan takarar jam'iyyar domin zaɓen gwamna na jihar Kaduna. Muhammad Umar Ajingi ya ba da rahoton cewa an amince da gwamnan baki ɗaya ba tare da hamayya ba a gaban kwamitin gudanarwa na zaɓe a ƙarƙashin jagorancin Hafiz Ibrahim Kawu, tare da halartar kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas.
Kuma ina ƙara godiya Allah Subhanahu Ta'ala da ya bamu dama a yau a jihar Kaduna, duk ƙananan hukumomi guda 23 da ke wannan jiha, ba inda ba mu shiga ba, muna musu titina, muna musu ayyuka. Kamar yadda kuka sani, da muka zo akwai ƙananan hukumomi guda 12 wanda ba su taɓa ganin kilomita ma na titi ba ko da guda biyu a shekara 12 kafin mu zo. Amma yau wannan abu ya zama tarihi. Da aka zaɓe mu, mun gaya ma kowa ba siyasa muka zo ba, mun zo mu mutane adalci ne a jihar Kaduna.
Samarwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu nasara a babban zaɓen shekarar 2027 mai zuwa an bayyana shi a matsayin babban fifiko ga jagororin jam'iyyar APC mai mulki. Wannan ne matsaya baki ɗaya da manyan jigajigan jam'iyyar suka ɗauka yayin tabbatar da Gwamna Dikko Umaru Radda a matsayin ɗan takarar gwamna na APC a jihar Katsina. Awal Halliru na da ci gaban wannan rahoto.
Da suke jawabi ga taron, shugabannin jam'iyyar APC sun yaba wa Shugaba Tinubu a matsayin shugaba mai hangen nesa wanda ajandarsa ta sabunta fata, wato Renewed Hope, ke kafa harsashin gina Najeriya. Sun yi alkawarin wayar da kan dukkanin tsarin jam'iyyar a faɗin ƙananan hukumomi 34 na jihar domin baiwa shugaban ƙasa gagarumar nasara a shekarar 2027.
Katsina mun samu dacen gwamna, kuma ina ga 'yan Katsina sun riga sun gane wannan. So don haka aka ga a cikin duka zaɓen da aka yi a Najeriya, tsakani da Allah, ba wanda aka samu ci gaba da irin haɗin kai da irin haƙuri da ganawa irin yadda aka yi a Katsina.
Masu ruwa da tsaki sun kuma amince da Gwamna Radda ya yi tazarce, inda suka bayyana cewa babban nasara a Katsina za ta sake tabbatar da biyayyar jihar ga shugaban ƙasa.
Na anshi wannan takara wadda 'yan jam'iyyar APC na jihar Katsina suka bani, kuma ina tabbatar maku zan riƙe wannan takara, za mu fita mu fafata, kuma da izinin Allah, Allah zai ba jam'iyyar APC nasara tun daga ƙasa har sama.
Taron ya samu halartar manyan jami'an jam'iyya, zababbun wakilai da masu haɗa kan jama'a a matakin ƙasa, waɗanda duka suka ɗauki alkawarin yin aiki tare domin tabbatar da nasarar Shugaba Tinubu da jam'iyyar APC. Awwal Halliru, labarin NTA.
Jam'iyyar Youth Party a jihar Sokoto ta zaɓi sabbin shugabanni da za su jagoranci harkokin jam'iyyar na tsawon shekaru 4, tare da kira ga magoya baya, musamman matasan Najeriya, da su kasance masu jajircewa da ci gaba wajen ganin an samar da kyakkyawar ƙasa ga kowa. Sabon shugaban reshen jam'iyyar na jihar, Abubakar Muhammad, ya bayar da wannan shawara jim kaɗan bayan gudanar da taron gangamin jam'iyyar wanda ya samar da sabon shugabanci da magoya bayan jam'iyyar a faɗin jihar suka amince da shi baki ɗaya. Lawali Salihu Sabon Birni na da ci gaban wannan rahoto.
Sabbin shugabannin dai na jam'iyyar matasa wadda ke da lakani da Youth Party a Turance, an dai zaɓe su ne bayan ƙarewar lokacin wayanda suka kasance shugaban jam'iyyar ne a matakin riƙon ƙarya, wanda suka yi shekara ɗaya suna riƙe da jam'iyyar ta Youth Party, wato jam'iyyar matasa, a ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abubakar Muhammad. Sabbin shugabannin dai da aka zaɓa sun kasance ne bayan tabbatarwa daga dukkan magoya bayan jam'iyyar ta Party, wato Youth Party, a dukkan faɗin jihar Sokoto, wanda hakan ya kasance ne bayan tabbatarwa na magoya bayan jam'iyyar, wanda a halin yanzu Injiniya Abubakar Muhammad dai shine shugaban jam'iyyar a matakin jiha, inda Aminu Hassan Alkali ya kasance a matsayin sakatare, Ibrahim Umar ma'aji, Yusuf Jibril Gamba a matsayin shugaban matasa, kuma Hadiza Ma'azu Mayana a matsayin shugaban mata, a inda kuma Hamza Dodo Iya ya kasance sakataren hulɗa da al'umma na jam'iyyar ta Youth Party.
Kun yadda kun amince da su da wannan jam'iyya ko ba ku aminta ba?
Jim kaɗan bayan tabbatar da su a matsayin shugabannin da za su jagoranci jam'iyyar ta Youth Party a ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abubakar Muhammad, shugaban da ya buƙaci magoya bayan jam'iyyar, har dai matasa da ke nan Sokoto da kuma ƙasa baki ɗaya, da su kasance waɗanda ke da muradin kawo ci gaba ga ƙasar nan domin inganta rayuwar al'ummar jihar nan da kuma ƙasa baki ɗaya.
Jajirce mu yi abubuwan da ya kamata mu yi na tabbatar da cewa insha Allah matasa sun karɓi Mulkin ƙasar ga saboda jagorancin ƙasar ga matasa ɗaya ga shi, kuma ba zai yiwu ba sai da matasa, saboda su adda ƙarfi da kuzari da kuma basirar da za su tafiyar da ƙasa insha Allah.
Taron da wanda ya kasance bayan gabatar da taron wato Congress na jam'iyyar, wanda hakan ya yi sanadiyar samar da sabbin shugabannin na jam'iyyar ta Youth Party a nan jihar Sokoto. An dai gudanar da shi ne a ƙarƙashin sa idon jami'an hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Sokoto da kuma masu sa ido da sauran masu ruwa da tsaki, duk domin ganin cewa an dai gudanar da zaɓen kamar yadda kundin tsarin na jam'iyyar da kuma dokar zaɓe ta ƙasa ta gindaya. Sabbin shugabannin dai za su jagoranci al'amuran jam'iyyar ne har na tsawon shekaru 4.
Party! Allah ya taimake mu.
Daga Sokoto, Lawali Salo Sahan Birni, labaran NTA.
Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun da labaran namu zai ci gaba.
Albishirinki, albishirinki, shin kin san wainar da ake toya a unguwar nan tamu?
Dan Allah Aisha, rabani da zancen zolaya irin naki.
Ai ba zancen zolaya ba ne. Da safen nan na kai Habibu asibitin Shaka Tafi. Na tarar an sabuntar da shi shar.
To mai sabuntan gini da kayan aiki, babu ƙwararrun ma'aikata.
Shakuruminki, an samar da ƙwararrun ma'aikata a wadace. Su suka duba Habibu ma, sannan suka bashi magani. Nan na tarar da ƙawata Mabaruka ta haihu lafiya ƙalau cikin ƙoshin lafiya.
Lallai an samu sauyi a asibitin kula da lafiya a matakin farko.
Cibiyoyin kula da lafiya a matakin farko na nan kusa da ku. Ku zama wayayyu kamar Aisha. Ku san inda asibitin kula da lafiya a matakin farko suke.
Ku amince da nagartar aikinsu.
Ku garzaya gare su.
Shi ne a sani, a amince, a je.
Wannan saƙo ne daga hukumar kula da lafiya a matakin farko ta ƙasa NPHCDA.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne.
Ke ke da gaskiya, amma babanki zai ce surukin ki ke da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwarka? Ai budurwar za ta noƙe ne kawai ta nuna.
Barkamu da dawowa. Kar ku manta, labaran tashar NTA Hausa kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja. Yanzu labaran namu zai ci gaba. Yayin da ake ƙara kusantar lokacin gudanar da aikin hajjin bana, sama da mahajjata miliyan 1 ne suka iso birnin Madina domin ci gaba da tafiya zuwa Makka don gudanar da aikin hajji. To menene ainihin abin da mahajjata suke yi yayin zamansu a Madina? Abdullahi Mustapha ne yake da cikakken wannan bayanin.
Nan shi ne Quba, wani ƙaramin ƙauye da ke bayan birnin Madina. A wannan wuri ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya samu tarba ta musamman bayan hijirarsa daga Makka shekaru 1447 da suka gabata. A yayin tsayawar tasa ne ya kafa wannan masallaci na farko a Musulunci, wato masallacin Quba. Yana da muhimmanci a tarihance da kuma ta fuskar addini, kasancewar yin sallah raka'a biyu na samar da ladan yin umra.
Wani muhimmin waje da ake ziyara a Madina shine masallacin Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya gina bayan ya tsaya a Quba. A cikin masallacin ne kabarinsa da na abokai kuma sahabbansa mafi kusa, wato Abubakar da Umar, suke. Ga mazauna da kuma alhazai, ziyarar wannan masallaci abu ne da suke gani na alfarma da kuma cikar buri a rayuwa. A kusa akwai makabartar Baki'a, inda fiye da sahabbai 10,000, ciki har da iyalan Annabi, suke kwance. Alhazai kan ziyarci wurin domin yi musu addu'a. Da dama kuma kan ziyarci dutsen Uhudu, inda musulmi 70,000 suka yi shahada yayin kare addini da kuma birnin Madina daga Ƙuraishawan Makka da suka tilasta masu yin hijira shekaru 2 kafin wannan lokaci. Ga alhazai, wannan lokaci ne na yin addu'a da kuma yin waiwaye kan sadaukarwar da waɗannan bayin Allah suka yi domin kafa Madina a matsayin cibiyar yaɗa addinin Musulunci da kuma gudanarwa. Bayan waɗannan ziyarce-ziyarce ne alhazan ke ci gaba da wucewa Makka domin fara aikin hajji. Daga Madina, Saudi Arabia, Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
A wani ɓangare na ƙoƙarin inganta abinci mai gina jiki ga yara da kuma inganta ayyukan kiwon lafiya na matakin farko, jami'ai daga ma'aikatar lafiya ta jihar Bauchi da kansilolin ƙananan hukumomi suna jihar Jigawa domin gudanar da ziyarar koyon aiki kan shirin Masaki. Wani shiri ne da al'umma ke yaƙi da matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki ga yara ta hanyar amfani da abinci mai gina jiki da ake samarwa a cikin gida. Sani Labaran Salisu ya aiko mana da wannan rahoto.
Yayin da yake tarbar tawagar a gidan gwamnati da ke Dutse, Gwamna Umar Namadi ya yaba da wannan shiri, inda ya bayyana shi a matsayin wata muhimmiyar hanya ta musanya ra'ayoyi da kuma ƙarfafa tsarin samar da ingantaccen kiwon lafiya. Gwamnan ya bayyana cewa haɗin gwiwa tsakanin jihohi zai taimaka wajen ɗaukaka ingantattun manufofin kiwon lafiya tare da bunƙasa walwalar al'umma, musamman mata da yara. Shirin Masaki, wanda Hukumar Raya Kiwon Lafiya ta Matakin Farko ta Jihar Jigawa ta ƙaddamar, wani tsari ne na kula da lafiya da abinci mai gina jiki a matakin al'umma da aka tsara domin yaƙi da tamowa ga yara ta hanyar samar da abinci mai gina jiki daga kayan abinci na gida. Shirin yana mai da hankali ne wajen kariya da kuma kula da matsalar tamowa a tsakanin yara masu ƙasa da shekaru 5, tare da wayar da kan iyaye mata kan yadda za su haɗa ingantaccen abinci mai gina jiki ta amfani da kayan abinci da ake samu a gida. Haka kuma, shirin yana horar da masu kula da yara ta yadda za su gano alamomin tamowa tun da wuri, tare da tabbatar da cewa yaran da ke fama da matsananciyar tamowa an tura su cibiyoyin lafiya domin samun kulawa ta musamman. Bugu da ƙari, shirin yana tallafawa mata ta hanyar samar musu da tallafin noma da ƙananan shirye-shiryen inganta abinci mai gina jiki domin ƙarfafa wadatar abinci a gidaje. Ana sa ran wannan tawagar jihar Bauchi za ta yi nazari kan hanyoyin aiwatar da shirin domin kwaikwayon nasarorin da aka samu a jihar Jigawa a nasu jihar. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Gwamnatin jihar Jigawa ta sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da kamfanin Star Agri West Africa Limited domin bunƙasa yawan amfanin gona tare da tallafawa ƙananan manoma a faɗin jihar. Sani Labaran Salisu ya ba da rahoton cewa yarjejeniyar za ta samar da kayan aikin gona cikin rangwame ga manoman shinkafa 20,000 da ke gudanar da noman rani.
An sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna tsakanin kamfanin Star Agri da gwamnatin jihar Jigawa, inda wanda ya kafa kamfanin tare da babban daraktan gudanarwarsa, Sandy Iyal, ya sanya hannu a madadin kamfanin, yayin da kwamishinan aikin gona Muttaka Namadi ya sanya hannu a madadin gwamnatin jihar Jigawa. Da yake jawabi a wajen taron, Gwamna Umar Namadi ya bayyana wannan haɗin gwiwa a matsayin wani babban ci gaba a shirin gwamnatinsa na sauya fasalin harkar noma a jihar. Ya sanar da cewa gwamnatin jihar Jigawa za ta bayar da tallafi kaso 30 cikin 100 Na kayan aikin noma ga manoma da za su shiga cikin shirin domin rage musu kuɗaɗen noma tare da ƙara samun riba. Gwamnan ya kuma bayyana cewa gwamnati ta amince da rabon famfunan ruwa masu amfani da hasken rana guda 6,000 ƙarƙashin tsarin biyan kuɗi cikin sauƙi na tsawon shekaru 2. Ya ƙara da cewa wannan mataki zai rage wa manoma nauyin kuɗaɗen mai da makamashi da ake kashewa wajen noman ban ruwa tare da ƙarfafa su su koma gonaki.
Cost of energy and the cost of input. So in our effort to ensure that our farmers go back to the farm.
Gwamnan ya yaba wa kamfanin Star Agri West Africa Limited bisa haɗin gwiwar da ya yi da jihar, tare da bayyana fatan cewa wannan haɗin gwiwa zai ƙarfafa samar da wadataccen abinci da kuma hanzarta zamanantar da harkar noma a jihar Jigawa. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Ga labaran wasanni tare da wakilinmu na wasanni.
Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katumba, Sani Sidi, ya yaba da jagorancin ƙungiyar raya wasannin matasa ta Najeriya ta jihar Katsina bisa ci gaba da ƙoƙarinsu wajen bunƙasa matasan 'yan wasan ƙwallon ƙafa a faɗin jihar. Ya bayyana jin daɗinsa da irin ci gaban da matasan 'yan wasa daga Katsina ke samu a fannoni daban-daban na wasanni, tare da yabawa 'yan wasan da suka wakilci jihar a gasar ƙauren daular Usmaniya da aka gudanar a jihar Bauchi. A nahiyar Turai kuwa, ƙungiyar Aston Villa ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Freiburg da ci 3-0 yayin da suka lashe kofin Europa na shekarar 2026 da aka buga a birnin Istanbul. Ƙwallayen da Youri Tielemans da Emilio Buendia da Morgan Rogers suka ci su ne suka tabbatar wa Unai Emery da nasara a wasan ƙarshe. A gasar Formula One kuwa, fafatawar neman kambun na ƙara ƙaimi yayin da manyan ƙungiyoyi ke ci gaba da inganta motocinsu. Max Verstappen na ci gaba da nuna bajinta yayin da ƙungiyoyin Ferrari da McLaren ke ƙoƙarin rage tazarar da ke tsakaninsu. Daga Katsina, Hamza Lawal, labaran NTA.
Domin jin labaran ƙasashen ƙetare kuwa, zan haɗa ku da Ahmad Umar Kudan. Ahmad, bismillah.
Madalla Rukayya na Jahid, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Ƙungiyar Tarayyar Turai na neman ƙarin haske a dangane da jibge sojoji da ƙasar Amurka take yi a yankin tekun Fasha. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare kamar yadda wakilinmu ya haɗa mana. Ƙasashen Turai membobin ƙungiyar NATO sun yi ƙoƙarin samun ƙarin haske daga sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio dangane da sauya tsarin jibge sojojin Amurka da Washington ke yi yayin da suke neman rage fushin shugaba Donald Trump kan Iran gabanin taron watan Yuli. Trump ya bar ministocin harkokin wajen na NATO cikin rudani yayin da suka halarci taro a ƙasar Sweden bayan ya sanar da cewa zai tura sojoji 5,000 zuwa ƙasar Poland, lamarin da ya saba da matakin da Washington ta ɗauka a baya na soke shirin tura sojojin. Shugaban NATO Mark Rutte da ministan harkokin wajen Poland sun yi maraba da wannan mataki, amma hakan ya ƙara haifar da damuwa kan rashin daidaito tsakanin Amurka da ƙawayenta. A ɗaya ɓangaren kuma, cutar Ebola ta kasance tana yawo a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo na tsawon makonni kafin a gano tare da ayyana ɓarkewar cutar, inda al'ummomi da abin ya shafa suka ɗauka cewa wata cuta ce ta aljanu. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ayyana ɓarkewar cutar Ebola karo na 17 a ƙasar mai yawan jama'a sama da miliyan 100 a matsayin dokar ta ɓaci ta lafiya ta duniya a ranar Lahadi. Ƙarshen labaran ƙetaren kenan a daidai wannan lokaci. Rukayya na Ja'id, gare ki.
To, an gaida Ahmad Umar Kudan.
Sai kuma hasashen yanayi na Asabar 23 ga watan Mayu na shekarar 2026. Da hasashen yanayi muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Ni Rukayya Naja'i take cewa ku huta lafiya.